Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirinmu na Gyara Kanki. A yau muna ɗauke da wani sabon shirinmu mai suna Gyara Nonuwanki domin su tsaya cak. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah Rabbi za mu ba ku sirrinku yadda ya kamata. Gyara nononki ba laifi ba ne, ki ringa gyara jikinki, ki ringa kwalliya, ki ringa ado ya uwar gida. Ko da a ce ko da ba aure kika yi ba, ya kamata kina ringa gyara jikinki saboda zai miki amfani nan ba da daɗewa ba. Ko da a ce ke budurwa ce, ko da a ce ke bazawara ce. Don haka mu zamto masu gyara jikinmu, mu zamto masu ƙara wa jikinmu ƙamshi da komai da komai da ya kamata. To a yanzu dai zan ba da a haɗin kamar yadda na faɗa. Yanda za ku nemi abubuwa masu sauƙi da kuma kwanciyar hankali ba tare da sai ka ce ka kashe kuɗi da yawa ko kuma za ki kashe kuɗi da yawa ba. Da farko dai za ki nema hulba, za ki nema zuma, zuma mai kyau. Bayan kin sami zumanki da hulbanki mai kyau, sai uwar gida ki wanke shi, ki gyara shi tsaf, sannan ki zuba shi a tukunya ya tafasa sosai sosai kamar yadda kike so ya tafasa kenan. Bayan ya tafasa, sai ki tsiyaya shi a kofi, sannan ki ɗauko zuma mai kyau kamar yadda na faɗa, sai ki zuba cokali 2 a cikin. Bayan kin zuba, sai ki garwaya shi, sai ki sha. Da zafinsa za ki sha shi. Ki ringa gwadawa wannan safiya da yamma. Wani lokacin ana ce zuma a hulba yana da wari a jiki, but hulba yana da kyau sosai a jikin ɗan adam. A ringa yin amfani. Bi iznillahi ta'ala, daga zaran kin yi amfani da wannan so ɗaya so biyu, za ki sha mamaki. Za ki zo ki mun godiya sosai sosai. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu a kan kari.